Yeah, of course they
Babu shakka Kaduna akwai ƙwararrun 'yan wasa kuma muna ganewa idanunmu.
In Kaduna and this is not
Wannan ba zai zama na ƙarshe ba, za mu ci gaba da zuwa.
Scouting program, but the first of many. So for the moment we have
A yanzu dai mun ɗauki 'yan wasa kusan 500.
And we have selected
Mun zaɓi 40 zuwa 50 daga cikinsu.
Between 40 and 50 of them.
Kuma mataki na gaba shine semi-final da kuma wasan ƙarshe. Za a haɗa duka 'yan wasan da muka ɗauka waje guda. Muna ɗaukan 'yan wasa masu shekaru 19 da 14 ne, kuma manufar ita ce ɗaukar aƙalla ɗan wasa guda ɗaya zuwa ƙungiyar Rayo Vallecano a gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya domin ya je ya gwaji. Kamar yadda na ce maka, ɗan wasa ɗaya za mu ɗauka zuwa Rayo Vallecano ya kuma sanya hannu a kwantiragi, kuma dole ya zama ƙwararre.
Because it's going to be the best player selected, and then also we are offering
Za mu baiwa wasu 'yan wasa 10 dama daga cikin waɗanda aka ɗauka.
From the picked ones to continue working because some of them are going to be
Ina kira ga 'yan wasan su ci gaba da ƙoƙari saboda za a ɗauki wasu daga cikinsu, a don haka su jajirce don a ɗauke su.
Others with a lot of potential that if they continue improving or yeah, improving their skills and enhancing their skills, they could be picked in the future.